Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. So kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo cewa na rubuta yadda za ka kare email ɗinka daga faɗawa tarkon masu kutse, eh haka ne. So kasancewar akwai abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci da ake saving ɗinsu, ma'ana ake ajiye su a cikin email address, musamman ma Gmail address. So sanin wasu daga cikinmu ne cewa Gmail address ana saving ɗin contacts, wato da kuma documents, da abin da ya shafi financial information, da kuma abin da ya shafi wasu irin dai document waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga mutum. So sannan kuma wasu daga cikinmu ne cewa ita Gmail address ana buɗe abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci gare ta, wato suke da matuƙar muhimmanci sosai, kasancewar ana samun kuɗi da waɗannan abubuwan. So kamar abin da ya shafi YouTube, ana buɗe YouTube channel da Gmail address, sannan kuma ana buɗe blog da Gmail address, da abin da ya shafi Google Pay da dai sauransu. Sannan da Gmail address ma za ka iya wato haɗa application, bayan ka haɗa application ka je ka saka shi a cikin Google Play Store. So duka waɗannan kaɗan daga cikin dalilai ne da suka sanya ko kuma suke sa wato masu kutse suke mai da hankalinsu akan yin hacking ɗin emails. So akwai wasu dalilan, so musamman ma zai iya kasancewa ita wannan Gmail address da wani yake so ya hacking ɗinta, ko kuma wannan mai wato ɗabi'a mara kyau da yake so ya hacking ɗin ita wannan Gmail address, zai iya kasancewa ita wannan Gmail address ɗin ta wani babban ɗan kasuwa ne. So sanin ku ne cewa duk wato mutumin da ya shahara a ɓangaren kasuwancin shi, so yana samun kwastomomi da yawa waɗanda suke aika mai da saƙo ta hanyar emails. So insha Allahu a cikin wannan bidiyon za mu yi ƙoƙari mu kawo muku wasu hanyoyi waɗanda za ku bi domin ku kare email ɗinku daga faɗawa cikin irin waɗannan mutanen. Cikin wannan bidiyon idan kuka tsaya kuka kalle shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi, so sannan kuma kuka yi amfani da bayanan da muka ba da a cikin wannan bidiyon, so da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, so wani ba zai ƙara yi muku kutse a cikin email ɗinku ba, ballantana ma wai har ya yi ƙoƙarin ya sace ta. So ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Sai dai muna roƙon ku, kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. Idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all. So ta haka ne kaɗai za a iya sanar da ku da za mu ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So wani application ne nake ɗauke muku da shi, so wanda da wannan application ɗin za ka iya ƙirƙirar wani email address, ma'ana temporary email address ne za ka buɗe domin ka je ka yi amfani da shi a wasu website ko kuma wasu wurare wanda kake tunanin cewa idan ka saka email address ɗinka a ciki za a iya hacking ɗinta ko kuma za a iya ƙwace ta. So shi wannan application ɗin zai baka damar da za ka ƙirƙiri temporary email address ne, ma'ana email ce ta wucin gadi za ka ƙirƙira wanda za ka iya amfani da ita a kowane irin website da ka sani da kuma kowane irin wuri da ka sani wanda ake buƙatar da mutum ya saka email ɗin shi domin ya yi verification. So sanin kanku ne cewa mafi yawancin hackers ɗin nan suna amfani da wato fake website ne kawai domin su ƙirƙiri wani website domin su buƙaci wani wanda ya ziyarci wannan website ɗin da ya shiga domin ya saka login details ɗin shi. So da zarar ya yi haka nan take, so su waɗannan wato hackers ɗin waɗanda suka buɗe wannan website ɗin, kai tsaye wannan login details ɗin zai tafi zuwa ga wato server nasu. So kun ga a nan take za su iya shiga cikin account ɗinka na Gmail ɗinka domin su ƙwace ta. So idan ka yi amfani da wannan wato dabara ta temporary email address ɗin nan wadda take cikin wannan application ɗin, so ka ga za ka kare kanka daga waɗannan mutanen, wanda ko da mutum ya je ya yi ƙoƙari ya shiga ita wannan wato email ɗin, ba za ta yiwu ba, saboda email ce wadda aka yi ta kawai temporary ce. Ko da wani lokaci sanda ka ga dama za ka iya goge ta, ya kasance kuma babu ita baki ɗaya. So sunan wannan application Mailrush. So idan kana so ka sauke shi, za ka shiga a cikin Google Play Store. So idan kuma shiga cikin Google Play Store zai baka wahala, already mun riga mun aje links ɗin wannan application a description na wannan bidiyo, sai ka shiga domin ka sauke shi. So da farko bayan ka sauke shi, sai ka buɗe shi.
Kamar haka. So bari mu kunna data ɗin da ke jikin wayar. Ok, so bari mu nemo shi. Ok, yana ina ma? Ok, so kun ga gashi nan Mailrush, sai mu clicking ɗin shi domin mu buɗe shi. Sai mu ɗan jira, dai jira. Ok, so bayan ya gama loading zai kawo ma fuska na farko. Shine abinda zaka kawai zaka yi skip na shi wannan wato fuskan da ya kawo maka, kasancewar bayani ne na yadda zaka yi amfani da application ɗin. Ok, sai mu skip. Ok, bari mu ja wannan. So daga nan sai mu danna alamar done ɗin da kuke gani. Ok, sai mu ɗan jira. Ok, so wannan alamar da kuke gani ta talla ce. So idan baka shiga ka kalli wannan tallan ba, so application ɗin zai iya baka matsala gaskiya. Abin da zamu yanzu, sai mu clicking ɗin daidai wanda aka rubuta watch ad ɗin nan domin mu kalli wato wata gajeriyar talla ce da zamu kalla, so wanda bata wuci 'yan sakanni ba, wani bai wuci ma sakan 4 ba haka, sakan 5. Ok, so bari mu click. So mu dai ɗan jira. So network, mu jira dai. Bayan mun skip ɗinta, so shi application ɗin zai baku fuska kamar haka. So daga saman screen ɗinmu za ku ga wani alamar plus da alamar copy haka. So abinda za mu yi, sai mu click ɗin daidai wanda kuka ga alamar plus ɗin nan. So idan muka clicking ɗin wannan alamar plus ɗin nan, kai tsaye zai kai mu ga wurin da za mu creating ɗin wato ita temporary email ɗin da muke so mu yi amfani da ita. So bari mu click. Ok, so kun ga ya buƙaci da mu shigar da sunan email ɗin da muke so mu yi amfani da ita, ma'ana adireshin email ɗin da muke so mu yi amfani da shi. So sai ku zaɓi email ɗin da kuke so, ma'ana adireshin email ɗin da kuke so. So bari mu rubuta Abdul. So wannan domain ne na ita email ɗin da kuke so ku ƙirƙira. So za ku iya zaɓen kowane irin domain, wato ɗaya daga cikin waɗannan domain ɗin nan ga su nan da suka baku. Ok, so bari mu zaɓi ɗaya daga ciki, ko kuma mu bar shi a wannan wato @fraprotect.com ɗin nan, mu bar shi kawai a haka. Ok, so bayan duka kun zaɓi sunan email ɗinku, ma'ana adireshin email ɗin da kuke so, sannan sai ku zaɓi domain ɗin. So daga nan za ku ga a ƙasa za ta rubuta muku wurin da aka nuna create. So kai tsaye bayan kun yi clicking ɗin wannan create ɗin, kai tsaye za ku ƙirƙiri temporary email ɗin da za ku yi amfani da ita. So abin da za mu yanzu, bari mu danna create ɗin nan. So amma kafin mu yi hakan, so wannan random ɗin nan da kuke gani, so shi application ɗin zai zaɓa muku wato temporary email ne, ma'ana adireshin email ne zai zaɓa muku kowane iri. Misali, bari mu clicking ɗin random ɗin nan. Ok, so kun gani already automatically ga nan ya zaɓa muku wata email address, ga ta nan, wato gbcrmcrn174@libiki menene libikyn.com. So automatically zai zaɓa muku email address ɗin da za ku yi amfani da ita. So idan kuma kuka je wannan wajen create ɗin nan kamar yadda muka a baya kafin mu shigo nan, so za ku zaɓi abin ɗinku ne domin Ku da kanku ku yi creating ɗin email ɗin taku. So kawai yanzu bari mu yi amfani da ita wannan wato email ɗin da suka bamu kai tsaye. So abinda za mu yi, sai mu yi copying ɗinta a nan. Ok, so bayan mun yi copying ɗinta a nan, ita wannan email address ɗin na faɗa muku za ku iya zuwa kowane irin website wanda kuke tunanin idan kun saka email ɗinku ta asali, so za a iya hacking ɗinta, za a iya yi mata kutse a ciki domin a saci wasu bayanai daga cikinta. So kun ga da ta wannan hanyar, ko kuma in ce ta wannan hanyar, za ku iya kare email ɗinku daga faɗa kowane irin wato hatsari na hacking ko kuma na attacking. Ok, so bari in ɗan yi muku misali. Misali, yanzu sai in bada email address ɗita da sunan wani yana so ya yo man text message a jikinta. Ok, so abinda za a yi yanzu, sai in je ga Gmail address ɗita, sai mu nemo wurin da za mu rubuta saƙo. Ok, so ga shi nan wajen plus ɗin nan. Ok, so nan sai mu danna ok. So abinda za mu yi, sai mu pasting ɗin ita wannan email ɗin da muka yi copying a nan. Ok, so ga ta nan. Ok, so sai mu rubuta subject na saƙon da muke so mu aika, sai mu rubuta abin da muke so mu aika wa ita wannan email ɗin. Misali ne kawai za mu muku. So abin da za mu yi na gaba a yanzu, so za ku ga alamar send, sai mu click ɗinta. Ok, so kun ga send, alamar ya tafi kenan. So shin bari mu je mu diba mu ga a cikin application ɗin, shin wannan saƙon da muka aika, shin ya shigo zuwa ga ita wannan email ɗin? Ok, so bari mu je zuwa ga application ɗin. Bari mu je zuwa ga application ɗin, ga yana Mailrush. Ok, bari mu je wurin da
So kun ga yanzu ga saƙon da muka riga muka aiko nan zuwa ga ita wannan email ɗin da muka shiga email ɗin mu ta asali.
alamar message
So kun ga email ɗin nan kai tsaye yanzu da muka aiko, ga nan ya shigo.
Gani. Ok, so already dama na riga na faɗa muku, so daga wani lokaci zuwa wani lokaci za su riƙa ba ku wani ɗan short video ne, alamar talla ce haka, za ku riƙa ɗan shiga kuna kallon shi. So idan ba ku kalli wannan tallan ba, so application ɗin ba zai maku aiki yadda kuke son shi ba. Yanzu bari mu kalli tallan.
Balance between people, pests, and their environment. Our techs place environmentally green products around the house. Pest problem solved. But there's other pests to take care of, like termites, bed bugs, rodents, and ants. Our platinum and gold programs keep you safe year.
Ok, so yanzu bari mu shiga shi wannan saƙon da muka aiko. Ok, so kun ga saƙon nan kai tsaye ya shigo. So wannan kenan. Ok, so baya ga wannan, idan kuna son ku creating ɗin wata email ɗin, so daidai wurin plus nan da kuke gani, so za ku iya click ɗinta domin ku ƙirƙiri wata email ɗin. So za ku iya ƙirƙirar emails sama da 20 a cikin wannan application ɗin a lokaci ɗaya. So wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan wannan lokaci.